Ka taɓa ji an ce wani sahabi a sheik? Na? Kai kuma malamin ka ya sunan shi? To ya ba ku ce faɗan shehu bid'a ba ne? Wannan na kawo maka ne ba wai dan ina so ka faɗa haka ba, ina so ka gane ne cewa akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba muna yi, amma da yake mu muke yi ba za mu ce bid'a ba ne.
A Shek akarmakallahu Malam Nuru Khalid. Ya Shek, tare da dukkan girmamawa. Ya Shek, dan Allah, dan girman Allah, dan zatin Allah, ku bari al'umma su fahimci addinin Allah. Su fahimci yadda za su bauta wa mahaliccinsu yanda Allah ta'ala ya shar'anta. Wallahi babu abin da za ku rasa, babu abin da za ku yi asara dan al'umma sun fahimci yadda za su bauta wa mahaliccinsu yanda ya kamata. Hasali ma sai ɗaukaka da daraja da za ku samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wannan maganar, ko ɗan ƙaramin yaro ɗan aji ɗaya in dai zai yi magana a ilmance, wallahi ba zai yi wannan maganar ba. Ƴan uwa, abin da ake nufi da bid'a a addini ga wanda ma bai sani ba, duk wani aikin da aka ce a aikata shi za a samu lada, matuƙar bai samu sahalewan Allah ba, bai samu lamuncewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, sahabbai ba su fahimci wannan a matsayin ibada ba, magabata ba su fahimci wannan a matsayin ibada ba, to wannan shi ake cewa bid'a. Yaushe dan girman Allah dan na cewa malami na shek, lada nawa na samu? Wace ibada na yi? Da wanda ya ce wa malamin shi shek, da wanda ya ce wa malamin shi ya sayyadi, da wanda ya ce menene, ba ibada kuka yi ba. Ana magana ne akan ka takaitu akan abin da Allah da manzansa suka shar'anta maka. Ku dinga haɗa mutane da faɗa da mutane kawai akan dan an ce abu Allah da manzansa. Mutum ba fa cewa ya abi shi ba, Allah da manzansa kace abi. Amma irin waɗannan maganganun naku suna sawa wanda ba su fahimci addinin ba su dinga faɗa da kai dan kai ka ce kawai su ba Allah su bi manzansa. Duk wani mutum kowane ne shi, matuƙar ba tsarin Allah da manzansa yake kai ba, karɓi da wannan mutumin, ba abin da zai maka. Ko waliyi ne shi, ko shehi ne, ko waye shi, ba abin da zai maka. Allah da manzansa su ne alƙiblanka. Abin da Allah da manzansa suka shar'anta maka shine ka'idar ka, wannan kuma shine addini. Dan Allah ku bari al'umma su fahimci addini. Ku daina amfani da jahilcin mutane kuna gwara kawukansu. Yanzu irin wannan magana ta isa ta gwara kawukan mutane, wani ɗauka ba ai ashe bid'a ma a sha ruwan tsuntsaye ne. Bid'a a addini ita ake magana. Abinda Allah da manzansa da magabata ba su fahimce shi a matsayin ba su recognizing ɗinsa ba, wannan shi ake cewa bid'a. Ku bari al'umma su fahimta don su kyamace ta. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai.
Ka taɓa ji an ce wani sahabi a sheik? Na? Kai kuma malamin ka ya sunan shi? To ya ba ku ce faɗan shehu bid'a ba ne? Wannan na kawo maka ne ba wai dan ina so ka faɗa haka ba, ina so ka gane ne cewa akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba muna yi, amma da yake mu muke yi ba za mu ce bid'a ba ne.
A Shek akarmakallahu Malam Nuru Khalid. Ya Shek, tare da dukkan girmamawa. Ya Shek, dan Allah, dan girman Allah, dan zatin Allah, ku bari al'umma su fahimci addinin Allah. Su fahimci yadda za su bauta wa mahaliccinsu yanda Allah ta'ala ya shar'anta. Wallahi babu abin da za ku rasa, babu abin da za ku yi asara dan al'umma sun fahimci yadda za su bauta wa mahaliccinsu yanda ya kamata. Hasali ma sai ɗaukaka da daraja da za ku samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wannan maganar, ko ɗan ƙaramin yaro ɗan aji ɗaya in dai zai yi magana a ilmance, wallahi ba zai yi wannan maganar ba. Ƴan uwa, abin da ake nufi da bid'a a addini ga wanda ma bai sani ba, duk wani aikin da aka ce a aikata shi za a samu lada, matuƙar bai samu sahalewan Allah ba, bai samu lamuncewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, sahabbai ba su fahimci wannan a matsayin ibada ba, magabata ba su fahimci wannan a matsayin ibada ba, to wannan shi ake cewa bid'a. Yaushe dan girman Allah dan na cewa malami na shek, lada nawa na samu? Wace ibada na yi? Da wanda ya ce wa malamin shi shek, da wanda ya ce wa malamin shi ya sayyadi, da wanda ya ce menene, ba ibada kuka yi ba. Ana magana ne akan ka takaitu akan abin da Allah da manzansa suka shar'anta maka. Ku dinga haɗa mutane da faɗa da mutane kawai akan dan an ce abu Allah da manzansa. Mutum ba fa cewa ya abi shi ba, Allah da manzansa kace abi. Amma irin waɗannan maganganun naku suna sawa wanda ba su fahimci addinin ba su dinga faɗa da kai dan kai ka ce kawai su ba Allah su bi manzansa. Duk wani mutum kowane ne shi, matuƙar ba tsarin Allah da manzansa yake kai ba, karɓi da wannan mutumin, ba abin da zai maka. Ko waliyi ne shi, ko shehi ne, ko waye shi, ba abin da zai maka. Allah da manzansa su ne alƙiblanka. Abinda Allah da manzansa suka shar'anta maka shine ka'idar ka, wannan kuma shine addini. Dan Allah ku bari al'umma su fahimci addini. Ku daina amfani da jahilcin mutane kuna gwara kawukansu. Yanzu irin wannan magana ta isa ta gwara kawukan mutane, wani ɗauka ba ai ashe bid'a ma a sha ruwan tsuntsaye ne. Bid'a a addini ita ake magana. Abinda Allah da manzansa da magabata ba su fahimce shi a matsayin ba su recognizing ɗinsa ba, wannan shi ake cewa bid'a. Ku bari al'umma su fahimta don su kyamace ta. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine daidai.